Mu yi drama tsakiyar mutane. To da haka na fara.
Eh.
Kuma a haka a haka a haka dai gashi har Allah ya kai mu inda ba ma tsammani. Kuma ba irin nasara da ba gani ba sai dai godiyar Allah.
To a lokacin da kika shiga harkar fim, kin san kowa yakan samu ƙalubale a gida, abokan arziki. To ke da kika shiga, a ina kika samu matsalar?
Kai kai kai, ai mu ƙalubalen mu guda ɗaya ne idan dai mutum Hausa Fulani ne shi. To ƙalubalen sa fa a waje ɗaya ne, gun iyaye da ƴan uwa.
Mm. Mm.
Kin fara harkar fim zaki zama kaza, maganar ma babu daɗin ji, zaki koma kaza, zaki koma kaza. To wannan ƙalubalen in dai Hausa Fulani ne kai ɗan arewa, to sai ka fuskance shi.
Eh. Mm. Mm.
Sai dai a hankali a hankali idan ka zama jurau, ka yi haƙuri, har zai zo ya wuce ya zama mai ka shafe shi a jikinka kamar ba a yi ba.
Gaskiya ne. Mm. Kamar ba a yi ba. Mm.
To ka gani, amma na ƙalubale ai mun gani, ni ba irin ƙalubale, na ci duka, na ci zagi, na ci menene, babu abin da ban gani a harkar fim ba. Ci aka yi kuɗi na da nake kasuwanci ma a fim ya ƙare. Na ce to ai ba kalangu ke bugawa nake bin ku nake raba muku kuɗin ba.
Eh.
A'a, cewa za a yi zoki ma a biya ni aljihunku. To ka gani ƙalubale dole ka fuskanta in dai Hausa Fulani kai.
Eh. Sai a hankali a hankali kenan aka ɗan shawo kai.
Ya yanzu alhamdulillah an fahimta. An fahimci nasarorin shi da kuma ci gaban da yake da wa'azantarwa da muke yi. Idan kana so ka aika saƙo nan da nan, idan ka ɗora mutum a fim ka ba shi saƙon ya aika maka, to sai ka ga nan da nan saƙon ya tafi.
Mm. Mm.
Wani ba zai tsaya ya ji shi a wa'azance ana karatu ba.
Yadda ake buƙata.
Wani ka zo ka masa a barkwanci ko yanayi na ban dariya ko dai yanayi na koma menene, sai ga ya fahimci me kake so ka aika masa.
Eh.
Yawwa, ina fata dai masoyana kuna gane me nake cewa.
Suna gane duk maganar da kika faɗa, suna bibiye da ke kuma suna kallon ki kuma suna fahimtar maganganun da kike faɗa.
To masha Allah. To masha Allah.
To aƙalla ba a ƙasar ba, yanzu za ki iya gaya masu kallon ki adadin fina-finan da kika yi a masana'antar Kannywood?
Ya san ƙwaran kwatsa ban sani ba. Wallahi Allah ba wai da yawa ba, ni dai ba zan iya ƙiyastawa ba ne kawai.
Suna da yawa kenan, da yawa da yawa.
An yi su baya, an kuma yi su a wannan lokacin.
Mm.
Kawai dai wai abin da yawa wai mutuwa ta shiga kasuwa.
Eh. Eh.
Wanda zan iya tunawa a yanzu, ina jin a fim ɗin Hausa dai ina jin zan tuna Kasko, zan tuna Fuska Biyu, zan tuna akwai wani fim da na so shi, Kuɗin Cefane, akwai wani Alhaji Daushe.
Eh. Eh.
Ni ba zan iya ganewa yawwa, ba zan iya ganewa gaskiya.
Akwai su dai da yawa dai. To amma aka ce wasu daga cikin ku sun ce su da zarar sun yi fim neman takarda suke rubuta, ke ba ke a cikin wannan layin rubuta kenan?
To na rubuta ni ma.
Eh.
Ni ma farko da nake yi duk na je na yi fim saboda ina ɗokin abin sai in zo na rubuta. In na je na yi ina ɗokin na rubuta.
Eh.
Har na fara ɗan tara guda uku huɗu in zo in rubuta.
Eh.
Har ma yanzu abin ya isa ba ma sai na rubuta ba. Kai ɗan kallo ka san mene ba ma sai na rubuta ba.
Eh. To a cikin fina-finan da kika gaba ɗaya, wanne fim ne kika ji daɗin sa, ko yanzu kika tuna shi zaki ce kai ƴan fim akwai ƙoƙari, na yi kaza a fim kaza, na yi kaza a fim kaza?
Akwai wani fim da muka yi a wani daji wanda na fito bokanniya ina cewa sogom cikin azumi aka yi fim ɗin nan.
Mm. Eh. Eh.
Na ga ƙoƙarin mutanenmu da daraktoci da artist da latina da sound, na ƙoƙarin bayan Allah ne saboda ga azumi ga cikin daji.
Eh.
Idan baka azumi ma ka shiga daji ga ƙishirwa ga wahala, bare kuma ga azumi ga rana, ga shi kuma muna cikin daji inda zaka samu ruwa ma da wahala. To gaskiya na ƙoƙarin mutanenmu a wannan aikin.
Ki ce kun sha aiki, an sha an jure.
A an sha an jure sosai ma kuwa.
To aƙalla ba a ƙasar ba, a yanzu haka kin san mutanen gari yawanci da an ce ga wane ya shiga fim ko kuma ga wance ta shiga fim, ana mai kallon kamar mutumin banza, ko kuma a ce ya zai iskanci, ko kuma a ce ya zama ɗan iska.
Mm. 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 Mm.
Ya kike ganin wannan abun, gaskiya ne ko a'a shaci faɗi ne na mutanenmu?
A'a, wallahi kusan shaci faɗin ne saboda kowanne tsuntsu aka ce kukan gidansu yake yi.
Mm. Gaskiya ne.
Kowa da yadda ya fito a gidansu. Wani ma ta yiwu tarbiyyarsa daga can gidan iyayensa ya fito da wannan tarbiyyar ba a fim ba.
Mm.
Wani kuma zai iya samu a fim ɗin saboda dole a cikin mai kyau a samu mara kyau.
Eh.
Yauwa, amma ba za a ce wai in ka zo fim ba ne kake lalacewa. A'a a'a, shekara nawa muna cikin harkar masana'antar fim ɗin?
Eh, ba wannan zancen.
Mm? Ba wai mun yabi kanmu ba ne.
Gaskiya ne.
Kuma akwai irinmu irinmu da yawa.
Mm.
Mm? Wanda alfahari harkar duniya wasu abubuwan duk ba su damu da shi ba.
Eh.
Yauwa, kawai dai ni a tunanina idan kaga mutum ya zo na yin abu to tarbiyyar sai samo tun daga can.
Tun daga tale-tale dai a haka ya zo.
Yauwa, ya zo samo tarbiyyar sai ya ɗora.
Da ya zo masana'antar Kannywood.
Amma fim ba zai lalata da kai ba.
Eh.
Kai idan kana fim ka zama ficacce jarumi, kana kunyar yin wani abu ma saboda kar ƴan kallon ka su ga kana yi a ce wane dama haka yake.
Eh.
Wallahi kana kunyar kai abin kunya saboda kana tunanin waye da waye za su ganka, kuma kana yi in mai waya ne zai ɗauka.
Mm, gaskiya ne.
A yaɗa shi duniya ta gani.
Idan voice ne za a saka a yaɗa. To sannan bacin haka ma kai kanka kana kunyan masoyanka su ganka kana abu mummuna, abu mara kyau, bai dace ba.
Wanda bai ke bai Gaskiya ne.
Ka gani? Yawwa, kawai dai mutum kowa dai da yadda yake ne kawai. Wani ya samu daɗi daman yana kaucewa, wani kuma matsi yayi yawa yana iya faɗawa masifa, wani kuma da abin sai zo. Allah zai sa mu dace.
Amin. To wanne jarumi ne ko kuma wacce jaruma ce kika fi so a haɗa ki aiki da ita?
Allah ya mana. To ai wannan ya kamata in bashi a zuciyata, sirri na ne.
Ke kowa naki ne.
Ni kowa nawa ne.
Duk wanda aka haɗa ki aiki da shi, Eh, alhamdulillah.
Ni'iman, alhamdulillah. Namiji ne, walau mace ce.
Babba ko yaro.
Babba ko yaro.
To a yanayin cin abinci, wannan abinci a naki ra'ayin kika fi so ki ci? Wani kowa da choice nashi na abinci da yake so ya ci. To ke wani abinci kika fi so a naki ra'ayi ki ci?
Wayo Allah kai jama'a, a kan dan wake. Lalaza a kan dan wake a gaba a ga faɗa da cokali.
Ki ce kina son ɗan wake sosai.
A'a, Sosai ma kuwa. Ina son dan wake.
Eh, to yanzu misali aka ce wani saƙo zaki tura ga masoyanki Nijar, Kamaru, Chad, Ethiopia, London, Makka, duk duniya ma baki ɗaya.
Duk masoyana na faɗin duniya baki ɗaya. Ne muku fatan alkhairi kuma ku ci gaba da kallon mu. Abin da kuka ba mu yi daidai ba, idan ba za ka samu saƙo ya zo mu ji ba, tunda ɗan adam dole yana kuskure.
Gaskiya.
To sai ka yi mana addu'a Allah shirye mu.
Ita ma wannan kamar saƙo ne ma kenan.
Yawwa, kamar ai babban ma saƙo kenan. Kaga mutum yayi wani abu bisa kuskure ko bai sani ba, kai masa addu'an shirya daga Allah, ai ka gama zama masoyi. Kuma da masoyanmu ne na hakika.
Gaskiya ne.
Mun gode, mun gode da zama kuke ba mu lokacin ku kuke kallon mu. To Allah saka da alkhairi, Allah ba so da ƙauna masoya.
To yanzu misali kin ce, to yanzu jarumanmu, kin ce kina producing. A lokacin zaki iya gaya mana sunan fim ɗin da kika fara yi na farko?
A'a. Na zo zan yi producing. Sai kuma daga harkar ba fa mai sauƙi ba ce. Sai na janye, sai na ce bari na koyi acting. Idan na koya, kaga sai a haɗa ni da jarumai sai mu yi. Yawwa, sai in sa kuɗin nawa idan ya so. Wata magana ce ba na son fitowa da ita. Ka san a harkar fim, ina jin yan kallo kila suna ɗan ji ana cewa kanta waye. To a kanta wayen nan fa ba wai abubuwa da yawa ake wa mutum kanta waye. Mutane ba sa gane, suna ɗauka ko wani abu ne in yarinya ta zo za a ɗauke ta a tafi da ita wani waje a yi kaza a yi kaza da wani Ba wannan ba ne.
Ba wannan ba ne ba.
Shi a kanta waye a kasuwa ana yi.
A komai ma.
A aikin gwamnati ana yi. A komai na duniya ana yi maka waye. Idan ka zo yin abu baka sani ba, kamar kaya ne ka zo siyan sa wani ya kasa, sai ka zo ka ce no no kaza kaza, ka kai baka
Assalamu alaikum masoya, ‘yan uwa da abokan arziki. Sunana Janare a cikin shirin Daɗin Kowa. Muna tare da ku, mu ci gaba da kallon mu ci gaba da kallon ci gaba da kallon DZ Hausa TV.
Jama'a, ku ci gaba da kallon DZ Hausa TV a daidai wannan lokaci kamar yadda ni ma nake kallonta. Ina kira ga masoyana da suke faɗin duniya a ci gaba da kallon wannan TV domin nishaɗantuwa da abin da wannan TV zai kawo a har kullum. Ni ne naku Muhammadu Awwalu da aka fi sani da Alhaji Buba mai kuɗin Daɗin Kowa. Na gode.
Matafiya ne.
Ko ku saurari iskar bazara, wallahi sai an yi ruwan kashi.
Matafiya wani sabon shiri ne mai tafiya da hankalin ma'abota kallon fina-finan Hausa daga DZ Film Productions, kamfanin da suka yi fice wajen binciko muku mashahuran labarai waɗanda suka yi daidai da ra'ayinku domin ganin gyaran mu'amalar rayuwarku.
Me yake faruwa?
Matafiya ne.
Irin soyayyar da kike yi masa ce ta ɗara irin soyayyar da take kike min bayan ni ne ubanki ne na ke.
Ba ni da kamar ka, amma wallahi ba zan iya cire shi daga zuciyata.
Matafiya. Hargitsin mu'amalar wasu abokanai waɗanda kowanne ike ji da baiwar da Allah ya yi masa domin cimma burinsa akan duka abin da isa a gabansa. Matafiya shirin ya bambanci da sauran fina-finan da kuka saba kalla.
Kan ɓarawo a gida.
Domin kallon wannan shirin a duk lokacin da aka ɗora a
Na ganki ne na biyo ki akwai
Wallahi ni ba zan je gidan.
tashar Matafiya Hausa TV a duk ranakun Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare.
Tun da ke kina da kuɗi kawai ki fito da shi kawai a je a sakata a wala a barara.
Domin haka ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin mallakar mashahuran shirye-shiryen.
Duk motsin da nake baki gani ne?
Matafiya ne.
Ki rabu da wannan saurayin naki.
Wato matafiya ne mu.
Wallahi in dai na gano wacce nake so, aure na zan yi na huta kawai.
Yanzu gashi yarinya ta tabbatar mu juna biyu gare ta.
To wallahi kowa ya ci tuwo da ni, wallahi miyar ba bai sha ba.
Matafiya ne.
Kar ku manta, Matafiya Hausa TV.
Matafiya ne.